Wato zamani kowane aka ce da karen bana ake ne ake maganin zomon bana, wato kowa da zamanin shi, kuma kowa da yadda Allah ke taimakon shi isar da wato risala. Kun ga Umar bin Khattab radiyallahu anhu khalifa ne, khalifa, kuma ya yi wa musulunci aiki. Sun yi harobin ridda, kuma ya tabbatar da ya haɗa lokacin shi ba rikici tsakanin sahabbai, ya haɗa kansu. Sun yi Qadisiyya, sun yaƙi Romawa, ya ji ya karɓi Baitul Maqdis, wanda ba wani aiki da za a iya sai khalifa. Da aka zo shugabanci sai ce ga yaro na, ɗana Abdullahi bin Umar, ya zama cikin masu shawarar naɗa khalifa, amma shi kadda ku bashi, ban da shi, shi ban da shi. Da kuma ya rasu aka naɗa Uthman bin Affan. Abdullahi bin Umar ɗin da kuke gani sai zama shi ne malamin Madina, wanda ta hannun shi su Nafi' da Salim ɗan shi suka tabbatar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata gushe ba, wanda yake Malik shi kuma ya zo ya naɗe wannan ilimin. Abinda nake nufi nan, Umar da ya hana ɗan shi shiga siyasa, sai ɗan ya ware kanshi don ilmantar da mai al'umma. Wannan shine mazhab na Malik ɗin da kuke gani, ainihin asasin shi da'awan Abdullahi bin Umar ne. Kun ga Umar bin Khattab ta hanyar ɗan shi ya tsare ilimin addinin da ke ƙasar Madina, ko ba haka ba? Wanda yake shi kan shi Umar, inda za ka tambayi abin da aka rawaito game da fiqihu wurin shi ɗan kaɗan ne. Saboda haka ɗan shi nan da bai zama khalifa ba ya yi wa addinin musulunci amfani, kuma da Umar yana samun ladan abin da ɗan shi na yaɗa wannan ilimi zamani daban-daban. Zan iya baku wannan misali. Malam lokacin da suka tashi, malam shine Grand Kadi na Northern Nigeria. Duk wani mutum, duk wani girman ka a ƙasar nan arewa, ka san Grand Kadi da yana saman ka, ko? To sai kuma malam duk da zaman shi Grand Kadi sai zama da'i, shine mai kiran sallah. Wannan ɗan bene nan da kuke gani, ko ku rusa shi ne nan, a'a, nan wurin nan da asuba malam da kanshi yake kiran sallah wannan guwa, yana Grand Kadi, ya tsaya ya koyar da mutane. Saboda haka duk wani babban mutum a arewa in ya zo wurin malam, ya zo wurin Grand Kadi. Saboda haka shi yasa kuke ganin yadda ɗaliban malam suka yawaita kuma suke yi mishi abin da ya kamata. Amma kuma duk da haka, don matsayin shi a gwamnati, ba komai ne kowace matsala malam zai iya fitowa ya faɗa ya warware ta ba, don matsayin shi a me? A gwamnati. To ni in na zo ina wa'azi a nan kujerar malam, ni ba Grand Kadi ba ne, kun gane? Ina gaya muku gaskiya, ni ba Grand Kadi ba ne. Saboda haka akwai kuma wani abu da zan iya faɗa ko shi malam ba zai faɗa shi ba, domin ni ba wanda ya ja wata igiya tare da ni, ban da file, ban taɓa neman wani abu ba, kun gane? Malam ya ce akwai lokaci da aka yi ta bincike aikin shi. Ni me za ka yi bincike? Ba abin da za ka yi bincike. Kuma wallahi ba ku sani ba, maganan shigan Saudi a America, wallahi tun 1990, tun 1990 a harami, 'yan sandan cikinsu suka same ni suka ce suna so su yi magana da ni, cewa mu muna tahfiz ni da wani Nashid mutumin Togo, wai an ji muna maganan cewa bai kamata America su shigo ƙasar nan ba. Na ce eh, sosai sosai, bai dace ba, ya saba ma addini, ya komai. Suka ce to mu rubuta taqrir. Ya ba mu takarda muka rubuta, bai dace ba. Har nake ba su misali yadda aka kashe Faisal da sauransu. Sai shi mabahis ne yake cewa kun ga Su arna suna tunanin shekara 50 mai zuwa, mu kuma iyakanmu yau. Su kansu suna tare da abin da nake faɗa, amma abin da nake nufi, malam da yake tare da su ba zai iya wannan magana ba. Kuma inda na gaya muku, da na hango abin da zai faru, suna so ya sa hannu. Kun ga na taimaka mishi, na nuna mishi yadda al'amarin yake, malam ya ƙi sa hannu. Ku yau da malam ya bi su da guguwarsu ya sa hannu, duk abin da ake shi ma yana cikin wanda ya sa hannu ko? So kun ga rashin zama Grand Kadi ko rashin kaza yadda nake da haka, amma dai nasu wani abu. In boko ne, alhamdulillahi, mun yi karatun boko. In kuma karatun addini ne, alhamdulillahi, mun yi har zuwa inda yake. Shi general ya sha samu na Saudi Arabia, ka dawo, ka dawo, ga yadda babu shi karatu suna wajen ce a ba maganar wa'azi ba ne, amma in ka zo ka fara wa'azin, ka gane kana da ahliyan da wani ba zai ce maganar da ka faɗa ba don ƙillatin ilimi ne, a'a, cewa ka yi karatu, ka yi abin da suke yi, amma iyakan fahimta ka da kenan. Wata rana yana karatu da malam anan, sai malam ya ce, to in aiki na bai cika ba, insha Allah sai Allah ya cika mun da naka. To ni abin da na yi tunani a wurin, na san aikin da malam ya yi ko kwatan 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 shi ba zan iya yi ba, amma me sai na tunani ke cewa sai Allah ya cika mun da naka, ya cika ma malam da nashi, wato abin da ya rage nashi sai Allah ya taimake ni in dan cika mishi nashi. Saboda haka ɗaliban malam ɗin nan su ne ɗalibai na ai, ba na son wasu sababbi, ban son sababbi. In na kafa wani abu da ba nashi ba, shine zai yi sababbi. Amma ina son wannan makarantar da malam ya assasa, da karatun da ya assasa, da bayanin da ya da kun san wani abu, karatun da ya Alhamis kafin mu je asibiti da shi ran Alhamis, karatun abin da ya yi Laraba, eh, mukhtasar, har na ce a samu mun kasa ɗin ma, ina jan taba ne ji shi mukhtasar yayi. Malam baya yaƙi da mazhab, bai yaƙi da mazhab. Sannan kuma ya kawo usuluddin Bukhari da Muslim din ya nuna wa mutane cewa a aqida ba a ɗaukan abu sai abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mafarin shi, ba wai dan ya rusa mazhab ba. Lokacin sallah yayi, saboda haka dai lokaci yayi ai. Saboda haka ku yi hankuri, kowa da zamanin shi, kowa da nashi tafiya, amma ɗaliban ɗaya ne, karantarwa ɗaya ce. Kuma muna fata Allah ya ba mu muwafaka, Allah ya ba mu iya isar da wannan manzancin nan, wato manzancin risalar, wato da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayi ma mutane bayani akan yadda za su fahimci gaba ɗaya. Sannan na yi godiya.